من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه.
Jama'a, assalamu alaikum, sannunmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana ta Alhamis, inda za mu gabatar muku da shirin nan wato mai suna Mu Koma Tsangaya, wadda shiri ne wadda ya saba zuwa muku a can baya daga nan rediyon tarayya Jowal FM Gombe, mai yada shirye-shiryenta a kan mita 300.5 a zangon FM. Kuma kamar yadda aka sani kuma kamar yadda aka saba, shiri ne wadda yake tattaunawa kai tsaye musamman ma da masu bibiyan wannan kafa ta Rediyo Najeriya Jowal FM Gombe da kuma page namu na Mu Koma Tsangaya, wadda masu sauraro kuma masu bibiyar wannan shiri suke bibiyar mu a ko'ina a faɗin duniya. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka saba, muna tare da manya-manyan baƙi, gwanayen namu guda biyu, wato gwani Muhammad Awal Bojude da kuma gwani Ibrahim Mai Sittin, wadda suke fafatawa a cikin shirin. Ne kuma ɗan ƙaramin su jagora na wannan shiri, wato Muhammad Adamu Yahaya, nake lale marhabin da kasancewa da mu, musamman nake wa wato 'yan uwa malamanmu wadda suke gida a tsangaya da duk inda suke fatan alkhairi da kuma murnan dawon wannan shiri bisa ga sahalewa wannan gida mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai madugu uban tafiya na wannan kafa mai albarka, Comrade Garba Ubale Ɗanbatta PhD, wanda ya bada dama wannan shiri ya dinga zuwa maku a kowane rana ta Alhamis da misalin ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 10, ba kamar yadda aka saba a wancan karo ba. Hakan ya faru ne sakamakon wato hoɓɓasa na shi madugu ban tafiya na wannan kafa da ya bada dama wannan shiri zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na safiya agogon Najeriya. Kuma kamar yadda muka sani, wannan shiri ne wadda kullum muke ta ba da dama masu sauraron namu duk inda suke. Wato hidima ce na Alkur'ani mai girma wadda muna so mu yi tarayya cikin ladan baki ɗaya. Ƙofa a buɗe take kamar yadda muka saba faɗi. Idan mutum yana da sha'awan ya hidimta wa Alkur'ani, yana iya tuntuɓan wannan kafa ko kuma ta lambobin wayan da muke bayarwa domin tuntuɓan yadda shirin yake da kuma ba da taimakonsa ko gudumawarsa domin hidimta wa Alkur'ani mai girma. To kuma ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da su gwanayen namu guda biyu inda za su sallama da masu sauraron namu. Kana daga bisani za a ji ɗan sauye-sauye da muka ɗan samu a cikin wannan shiri domin ganin cewa an samu wato ƙara zaburar da musamman 'yan uwa, wato malamai, almajirai, 'yan uwana a fagen Alkur'ani mai girma. Kuma za mu yi shimfiɗa a wannan shiri ko kuma a wannan rana dangane da wannan shiri, abin da ya kunsa baki ɗaya. Da fatan za a biyo mu sannu a hankali domin jin yadda shirin zai kaya. Amma a halin yanzu zan gabatar da shi gwani Ibrahim Mai Sittin zai sallama da masu sauraro, sai kuma gefana ta hagu wato za mu gabatar da shi gwani Muhammad Awal Bojude. Bismillah, akarmakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa masu daraja, barkanmu da wannan lokaci. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna gode wa Allah Ubangiji wadda cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sa muka komo bakin wannan shiri mai albarka wadda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi Alƙur'ani kai tsaye ta kowace fuska, musamman a tsangayance, wadda insha Allah ta'ala shiri ne wadda bai da buƙatan dogon ta'arifi. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam. Sai shi gwani Muhammad Awal, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a halin Qur'an daga ko ina kuke, muna muku sallama da fatan alkhairi, sannan muna taya ku murna da sake dawo mu cikin wannan shiri. A wannan shiri ne mai farin jini sosai, mutane su suke tarakaza mu, suna shajja'a mu akan a dawo wannan shirin. Ita kanta hukumar gidan rediyo da shi Malam Muhammad da shi Oga Kwata-Kwata, kuma da Garba Waye Dan Batta, dakta, duk su suka yi ta wannan ƙoƙari. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu albarkacin Alqur'ani.
Amin.
Malam Muhammad, suna na ya haya a Muhammad Awal da kake faɗa da yan boko suke faɗa ne, sunan mahaifina kenan.
Ud'uhum li abaihim.
Ud'uhum li abaihim. Gaskiya ne. To Allah ya samu dace. To muna muku fatan alkhairi sosai.
Kamar yadda shi Malam Muhammad ya gabatar, shiri nan dama can ana yin sa, a yanzu ɗorawa za a yi kawai. Saboda haka wadda suke bibiya dama sun san yadda tsarin shirin yake, sannan kuma wadda suke yanzu kuma za su fara bibiya su ma za su ga yadda tsarin shirin yake. A shiri ne da ya shafi Alƙur'ani mai girma, musamman abin da ya shafi ulumin Qur'ani waɗanda ake koya a tsangaya, kamar harzi da loga da sauran ulumin da suke cikin Alƙur'ani mai girma. Alhamdulillah, shiri ne da ya shafi Alƙur'ani kuma ana samun karuwa sosai a cikin wannan shirin. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To a gurguje kafin mu ci gaba da wannan shiri ko mu fara gabatar da wannan shiri, za mu so alal akalli ko da minti ɗaya za su mana shimfiɗa dangane da tsangayan nan. Kamar da aka ce tsangaya bai da buƙatan wani ƙarin bayani, amma dai har yanzu za mu ɗan yi roƙo ga su malaman namu su ɗan mana shimfiɗa menene ake nufi da tsangayan nan, sannan kuma wani irin fa'idoji ake samu dangane da abin da ya shafi tsangaya. Duk da dai na san lokaci ba zai bamu dama ba, amma lokaci zuwa ɗan lokaci za su riƙa ɗan haska mana domin su gane a gane ma menene mahimmancin ko menene ma ake nufi da tsangayan nan, sannan kuma wani fa'idodi ake samu a wannan wato layi na tsangaya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa masu daraja, yan uwa masu girma, kamar yadda yake sananne gare mu shine idan aka ce tsangaya, wato wata matattara ce ta alheri. Duk wani abu da za ka tino na alheri ka jingina ma wani shashi, wani wuri da aka ware, wadda wurin yake haifar da mutane na gari, mutane wadda dukkan abin da ake nema ake samu, to in ka ce tsangaya za a samu na alheri a tattare da su. Saboda tsangaya Allah Ubangiji ya wani tafarki ne da magabatanmu suka ɗoro a kai, wato wadda suke bi suke karantar da Alƙur'ani, wadda al'umma take amfana fiye da duk yadda za ka yi misali. A tsangaya, idan aka ce tsangaya, kamar yadda na faɗa, ka iya cewa wata matattara ce ta alheri, wadda tsangaya daga cikin alhairanta shine yadda take kula da harkokin Alƙur'ani. Idan ka kalli al'umma ta samu daraja, sannan ta samu ɗaukaka da wannan littafi, mutane waɗanda ba za su kirgo ba sun samu ɗaukaka da daraja dalilin riƙonsu da Alƙur'ani. To tsangaya kuma babu abun da ta riƙe sai Alƙur'ani. Kuma ya ishe mu abin fahimta, ko kuma ya ce ya ishe mu abin dogaro, yadda tafarkin tsangaya ya faro tun farkon lokaci ya iso har yanzu. Wannan kaɗai ya ishe mu ka gane cewa tsangaya wata matattara ce da ta tara dukkan alhairai kuma ta ginu akan tafarki na gaske. Don tsangaya da a ce ba abu bane mai kyau, da ba don tsayuwarsu ba, to da tsangaya ba ta kawo yanzu ba. Saboda babu wani irin sara da sassaƙa da suka na aiki da na baki wadda ba a yi wa tsangaya ba. Amma Allah Ubangiji cikin ikon shi tsangaya ta ginu ta iso har yanzu. Duk da dai aka ce za a faɗi tsangaya, gaskiya abubuwa ne masu tarin yawa wadda sai ka rasa ta ina ma za ka faru.
Gaskiya ne.
Daga cikin alhairan tsangaya shine yayi mahaddata Alƙur'ani. Tsangaya mutane ne masu tsari, mutane ne wadda suka san yadda ya kamata su tsara a koyi karatu kuma kowane iri. Saboda idan sai tsangaya ba su da tsari, babu yadda za a yi su ke yayi mahaddata Alƙur'ani. Saboda girman Alƙur'ani ya kai a ce in dai mutum bai da tsari, a ce zai a ce har ya haddace Alƙur'ani.
A ce har ya Ba zai ma iya ba.
A ce mutane ga suna a zanne kara zube, ba su da tsari, ba su san me suke yi ba, kuma ana haddace Alƙur'ani a wajen su, kai daga ji ka san cewa kawai an wofantar ma da tunaninka ne. Mutane ne masu cikakken tsari, mutane ne da suke da syllabus, su da suke da individual ma abu, kowa nashi na kanshi. Ba abu da za a zo a taya ku ku 50 ko ku 100 ko ku 40 ko 30 ba a ce sai kun karanta, kowa za a ba shi dama ya iya basirarsa, iya fikirarsa. Da haka a tsangaya dai akwai abubuwa da yawa, in ji yan boko, many other things, akwai abubuwa da yawa a cikin tsangaya gaskiya.
Na'am.
Ƙwarai da gaske kuwa.
To masha Allah. To wannan kenan. Masu sauraro, kamar da na faɗa, wato bayanin ba zai gabata ba gaba ɗaya sakamakon lokaci. Za mu je a gurguje ga shi malamin namu na gaba, wato Gwani Yahaya Muhammad Awal Bojude, domin ya ɗan ƙarin haske dangane da bayanin da shi Gwani Mai Sittin yayi. Akarmakalla.
Gaskiya ne.
Na'am.
Haka ne, ai kamar yadda shi Sheikh Imam Gwani Mai Sittin ya faɗa, haka ne. In an ce tsangaya, guri ne da tattara alkhairi daban-daban. Wato wasu mutane ne masu tsari sosai da suke da tsarin da har suke iya duk wahalar Qur'ani da yawansa da tudunsa su sashi a gaba, su masa kyakkyawar fahimta da kyakkyawan sani, har su haddace, su iya rubuta shi da kansu ba tare da suna duba takarda ba. To in ka kalli iya wannan aikin, a ce iya shi ne ake, ya wuce a ce iya shi. To in iya wannan ake a tsangaya, To ya kai kasancewa tsangaya waje ne da yake da mahimmanci da ya kamata a inganta shi, a kula da shi, kuma a ba su kula da ta dace.
Akar makalla, aya cewa tsangaya wata jami'a ce ta musamman.
Ai jami'a mai zaman kanta ma sosai.
Na'am.
An ce tsangaya za ka samu, malam, ka ga mutane, za ka ga mutane masu baiwa daban-daban. Asalin tsangaya da ake yi, za ka ga taruwa ake yi, za ka ga kowa, yadda Malam Gwani ya faɗa, ana ba wa fahimtar kowa, basirar kowa dama ta aiki. Ma'ana karatun kowa zai zama daban-daban, zai zama an baka dama cikakkiya, za ka rubutu. Wani za ka ga rubu-rubu yake rubuta a allansa, iya fahimtarsa kenan. Wani kuma za ka ga aya aya ake gaya masa. Wani kuma za ka ga yana yin nisifi nisifi. Wani za ka ga har izo yake rubutawa, ya wasalce, ya kawo darasu. Za ka ga gun darasu, ka je ka kalli yadda ake darasu, ka kalli tsarin darasu, kawai ka je ka kalla ka gani, za ka san cewa akwai abin da ake a tsangaya. Za ka ga darasu yadda ake ware baƙaƙe, yadda suke tace Ƙur'ani. In ka kawo abu tilawa, ka haɗa wani waje da wani waje, za su ware maka, mai darasu zai gyara ma. In ka kawo wani baƙi wadda ba daidai ba, zai gyara maka. Duk abin da ka zo da shi haka. Tsarin zamantakewa, akwai gardi mai kula da ku, akwai asalin mai tsangayar ku, tsari dai daban-daban, mataki-mataki na karatu da na rayuwa. So gaskiya tsangaya ta tattara alheri mai tarin yawa sosai. Za ga mutum ɗan shekara kaɗan ya haddace Ƙur'ani a kansa, ya iya tilawarsa, ya iya kuma rubuta shi da kansa, ya rubuto shi, gashi kwamfilil ya kawo. Abu ne mai wahala a samu haka a wasu wajajen ba makarantun tsangaya ba. Saboda haka makarantun tsangaya gaskiya na allo, alhamdulillah, nan ne ake samun asalin ilimi na Alƙur'ani mai girma. Wannan kuma zamani ya shige mu da wasu abubuwa wadda su ne muke so insha Allah za a gyaggyara su.
To masha Allah. A turka shi, kamar masu sauraron mu za su ce kai, wato in ka ji wani an ce baban zaba, wannan matakai da ake bi domin a samu a haɗa Alkur'ani mai girma matakai ne wanda za mu iya cewa jinjina ga su malaman namu na tsangaya, don alhaƙiƙa suna ƙoƙari bakin ƙoƙarin su. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwarsu albarka, kuma Allah Ubangiji ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Allah sa wannan Alkur'ani ya cece mu baki ɗaya. Masu sauraro, na so in ji daga bakin su gwanayen namu guda biyu, na san za su yi maraba da masu sauraron namu, musamman waɗanda suke ƙasashen ƙetare, kamar da suke ƙasar Saudi Arabia, su Egypt da dai sauran wato ƙasashe da suke duniya baki ɗaya. Saboda wannan shiri na san alhaƙiƙa sun ɗan ji cikas ko kuma sun ɗan ji ba daɗi sakamakon tsayawarsa. Ina ce za su ɗan yi tsokaci, amma a gurguje, ko da ɗan sakanni ko ɗan daƙiƙai, za su ɗan yi wato ɗan tambihi dangane da mutanenmu na waje da musu lale marhabin da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi marratan ukhra. Lalle muna marhabin da lale da mutane da suke bibiyan mu daga sassa daban-daban na duniya, kamar mutanen Saudiya, kamar mutanen Egypt, kamar mutanen Sudan, mutanen Niger, mutanen Germany. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma wallahi muna alfahari da ku, kuma kullum tunaninmu mu ga cewa me za mu yi wajen da za a yi abin da shine kowa zai ji farin ciki a ran shi, musamman ta fuskar Alkur'ani. Babban buri da muke da shi cikin wannan aiki da muke na Alkur'ani, Allah Ubangiji ya sa aikin karɓaɓɓe ne. Allah Ubangiji ya ya amince ya sa dan shi muke yi. Da haka muna marhabin da lale da mutanen mu, ga sunan ma ina hango mutane da yawa wadda suna ta ɗago mana hannuwa kai tsaye daga shafinmu na Mu Koma Tsangaya da ke kan Facebook da kuma shafinmu da ke kan TikTok. Gashi nan duka mutane suna ta ɗago mana hannuwa. Da haka muna yi kowa marhabin da lale a cikin wannan shirin insha Allah ta'ala. Kuma ina ganin abin da zan mana mabuɗin kunne ko kuma marhabin da lale da shi shine akwai wata tambaya da 'yan uwa da yawa suna yi min wannan tambaya din. Yanzu haka akwai tambayar akan WhatsApp, akwai ta akan shafin TikTok da sauran shafuka da muke da shi na sada zumunta. Shine 'yan uwa suna tambaya wai a kuran baki na Alƙur'ani guda nawa ne?
Na'am.
To
a kan kallon kan nan katse ka.
Na'am.
Wani zai tambaya, to meye ma kurman baki?
Menene ma kurman baki?
Gaskiya kam.
Wani ma kai tsaye zai iya cewa, to menene kurman baki? Kurman baki shine huruful muqatta'a. Idan muka ɗauki masu bibiyan mu kai tsaye daga Islamiyya. Ma'ana wasu harufa ne ake haɗawa sai an buɗe wasu surori da su a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma surori guda 29 ne aka buɗe da su cikin Alƙur'ani mai girma. Duk da wasu suna lissafa kurman baki, ma'ana huruful muqatta'a, da cewa su 30 ne. Amma bisa ga abin da ya fi shine huruful muqatta'a su 29 ne. Kurman baki na Alƙur'ani. Ma'ana baƙaƙe ne aka haɗa kawai.
Alif, lanjaye, mi'ara.
Ba wasali.
Ba wasali.
Su a taƙaice da wato su an ce kurman baki shine bakin da bai da wasali.
Bakin da bai da wasali.
Kaman kalma ce ga ta a rubuce amma ba a mata wasali ba.
Kwarai da gaske, ko kalma ce a rubuce
Su ake kira da
Su ake kira kurman
ba a mata wasali ba. Wannan shine kurman baki muke kiransu a tsangaya. Kamar yadda kai tsaye daga Islamiyya ana kiransu huruful muqatta'a.
Na'am.
To wannan su 29 ne a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Wanda suke cewa kuma su 30 ne.
Na'am.
Sun kalli suratu Shuri a matsayin kuraman baki guda biyu.
Na'am.
Hamim kurman baki.
Daban.
Na'am.
Ain sin qaf kurman baki shi ma daban.
Shi ma kurman baki ne. Na'am.
To sai suke cewa kuraman baki guda 30 ne.
Na'am.
To kaga tunda ya zo a sura ɗaya, ina ga ko kafi ma ba yi ba alhemin ɗin. Ka gane cewa guda ɗaya ne.
Na gane. To gwani, na ga wasu suna kamar suna maganar hada irin su si abihin da sauransu.
E, yawwa, to akwai kuma masu haɗa da wannan, amma kuma ana maganan wadda aka buɗe surori da su.
Na'am.
Ana magana wadda aka Wanda aka buɗe surori da su.
Wadda aka buɗe surori da su. Gaskiya ne. Tunda kaga ita wannan suratu Shura ɗin akwai gun da ai iya hani ɗin ake faɗa kawai.
Yawwa.
Kuma sura ta buɗe.
Kuma sura ta buɗe.
Kuma kurman bakin ne.
Kuma kurman baki ne.
Amma haka nan kashi biyu ne.
Kashi biyu ne.
Eh.
Akwai wanda suke cikin kwami, akwai wanda suke farkon sura. To na farkon suran da su ne guda 29 bisa ga zance mafi inganci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am.
Kuma wani abun lura ko kuma wani ƙarin ɗauraya akan kurman bakin nan.
Na'am.
Gabaki ɗayansu harufa guda 14 ne suke ta kai komo da su aka gina kuraman bakin.
Allahu akbar.
Eh.
Na'am.
Harufa ne guda 14. Su ne nun mai ɗa, sadi, haƙarami, kaulasan, ya, mi'ara, a ƙan mai ruwa, ɗamal hannu, allikafa ko an baki, sai alifi, sai lanjaye, sai haƙuri, sai sin, sai ra.
Allahu akbar. Su suka tattaru suke ba da wannan huruf.
Su suka Yawa, suka ba da wannan kurman baki ga baki ɗaya guda na cikin Alƙur'ani ga baki ɗaya suka ba da wannan huruful muqatta ɗin.
Na'am.
Ma'ana shakalin wannan harufa guda 14 su aka yi ta jujjuyawa. In ka ɗauki alif lamin zaka samu ɗaya daga cikin 14 nan.
Daga cikin 14 nan.
In ka ɗauki suratu Maryam, kaf ha ya ain sad, zaka samu ɗaya daga cikin waɗannan harufa ɗin.
Na gane.
Eh, to wannan su ne kuraman baki na Alƙur'ani.
Na'am.
Sannan malamai suna kallon hukuncin jan madda a cikin kuraman baki ta fuska huɗu.
Na'am.
Suka ce akwai wanda kwata-kwata ba a ja masa madda.
Na'am.
Akwai kuma wadda ake jan maddan maddul asli ko mu ce maddul taba'i, ma'ana ja takaitacce kamar yadda aka saba ko kuma kamar yadda yake ba a tsawaita ba. Ko misalin yadda zaka ce qala.
Qala.
Yawwa, baka ja ka ce a qala kawai.
Na'am.
Gaskiya ne.
To wannan haka ake ja. Sannan akwai kuma wanda suka ce ma ba a jan shi kamar alifi.
Na'am.
Ba za ka ce a lif lamin ba.
Na'am.
Ba zai jawo ba.
Ba zai jawo ba. To da haka shi wannan ba a jan shi kwata-kwata. Waɗanda ake ja, wanda ba a jan shi kwata-kwata shi ɗaya ne. Sannan waɗanda kuma ake jan su ja da yake kamar mu ce ana jan su guda shida.
Na'am.
Wannan harufa wanda ake jan su guda biyu a taƙaice kenan, kamar wanda ake jan su kamar qala, harufa ne guda biyar daga cikin 14. Na farko mun ce ba a jan alifi. Sannan ga guda biyar su kuma ana jan su a taƙaice. Su ne ha ƙarami da ya da ɗamal hannu da ha babba da ra. Su wannan suna cikin kurman baki, amma in ka zo jan maddan su ba za ka ja mai tsayi ba. Misali mu ɗauki misalin ya. Ba za ka zo ka ce ya sin ba, a'a.
Na'am.
Ba za ka ja shi ya tsayi ba. Za ka ja shi ne a taƙaice kawai, za ka ce ya sin. Nan ma kuma akwai masu cewa yasin, a ba haka bane.
Na'am. Kaba.
Dole wannan khata gaskiya.
Na'am.
Abin da zaka ce Kuskure ne.
Ma'ana kuskure ne. Na'am.
Abin da ake so shine zaka ja shi a taƙaice, zaka ce ya sin. Kaga misalin ya kenan.
Na'am.
Mu ɗauki misalin damal hannu, kamar tohe, ba za ka ce tohe ba, kuma ba za ka ce to la. Abin da zaka ce shine tohe, ja din a taƙaice.
Na'am.
To shi ma haka ha babba ko haƙuri, shi ma ba a jan shi mai tsayi, ba za ka ce tohe ba, kuma ba za ka ce tohe ka ki jan shi ba kuma. Nan ma faɗa kuskure ne. To wannan su ne harufa guda biyar cikin 14 da ake jan su a taƙaice.
Gaskiya ne.
Sai waɗanda ake jan su da tsayi. Waɗanda ake jan su da tsayi su kuma harufa ne guda bakwai. Su ne sin da nun mai ɗa da ƙan mai ruwa, lanjaye, kaulasan da mi'ara.
Na'am.
To wannan su ne ake jan su ja mai tsayi. Misali mu ɗauki ƙan mai ruwa. Kamar za ka ce ƙof, za ka ja shi ja shida.
Na'am.
Sannan Yawa, harka shida.
Harka shida.
Na'am.
Sannan ka ɗauki sin, za ka ce si, misali na suratu Yasin. Yasin, shi ma za ka ja shi ja shida.
Na'am.
To sannan sai an baki wanda shine harafi na ƙarshe, wanda shi a cikin kuramin baki na Alƙur'ani ma kwata-kwata ya zo a waje biyu ne, daga cikin na suratu Shure sai cikin suratu Maryam, anan kawai ya zo shi. Shi kuma ana jan shi ko ka ja shi harka huɗu ko kuma ka ja shi harka shida.
Na'am.
Saboda madullin ta bayyana a cikin shi. Ainun, in zaka rubuta ainun akwai ya mai ɗauri.
Na'am.
To ya mai ɗauri din ta zama madullin, to zaka iya da fuska biyu, ko ka ja shi harka huɗu ko ka ja shi harka shida. Misali in ka zo karanta na suratu Maryam, in ka zo kaf tana daga cikin wadda za a ja. Kaf ka gama mata harka shida. Ha mun ce harka ake masa maddul asli, don haka zaka ce he. Ya ita mata daga cikin masu maddul asli, harka kamar harka biyu, sai ka ce kaf he ye ayin sad.
Na'am.
To misali kamar haka kenan. Da haka kun je ayin ɗin nan anan harka ban ja shi ya kai kamar sauran su kaf da sad ba, saboda shi iya da kauka masa harka huɗu ko kuma kai masa harka biyu. A taƙaice dai kurman baki na Alkur'ani fuskar shi ta jan madda huɗu ne. Akwai wanda ba a ja, akwai wanda ake ja kaɗan, akwai wanda ake ja mai tsayi, akwai wanda ake masa ko harka huɗu ko harka shida. Wannan shine a taƙaice, kuma adadin su su 29 ne bisa ga abin da shi ya fi inganta, waɗanda suke a an yi an buɗe surori da su kenan.
Wato shine kaɗin kenan.
Yawa kaɗin. Saboda muna da lissafi a tsangaya.
Wannan lissafi ne.
Yawa lissafi a tsangaya.
Na'am.
Kafin ta ɗauki 20, damas hannu ya ɗauki 9, in ka haɗa zai baka kaɗin shine 29. To wannan su 29 ne cikin Alƙur'ani mai girma. Wallahu a'lam. Ina ga wannan zai zamto kamar shine abin da zan yi maraba da dukkan waɗanda suka halasto kai tsaye daga wanda muke tare da su a kan social media da wanda suke bibiyan mu kai tsaye ta gidan rediyo suna jin mu, kafin kuma mu buɗe lamba waya insha Allah ta'ala.
To masha Allah. Gwani Ibrahim Mai Sittin, Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro da kuma bibiyan mu, idan yanzu ka riske mu, shirin nan ne na mu koma tsangaya wanda yake ci gaba da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci kai tsaye daga ɗakin mu na gabatar da shirye-shirye kan hanyar ka ta zuwa Bauchi, daura da gidan talabijin na ƙasa wato NTA, inda muke gabatar da shirin namu na mu koma tsangaya tare da gwanayen namu guda biyu kamar yadda na ambata muku. Akwai gwani Yahaya Muhammad Awal Bojude, sai kuma gwani Ibrahim Mai Sittin. Ni da nake jagorantar shirin, sunana Muhammad Adamu Yahaya, nake lale marhabun da kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kun ji yadda mabuɗin kunne ya kasance dangane da shi gwani ya ba mu ilimi wato mai tarin yawa a cikin 'yan daƙiƙai. A haka abin yake, za mu je ga shi gwani Yahaya Muhammad Awal Bojude domin shi ma ya mana mabuɗin kunne, musamman kafin mu je ga buɗe layukan namu kamar yadda aka saba. Dan na san a wannan rana da ke rana ce ta farko, mutane za su so su shigo domin su yi mana fatan alkhairi, musamman ta wayoyinmu ta wato talho da muke bayarwa. Za mu ba da nambobin wayan gaba kaɗan insha Allahu, da zaran shi gwani ya gama bayaninsa. Bismillah gwani.
Masha Allah, to Allah ya saka da alkhairi. Lalle mun ji bayanai mabuɗin kunne wannan ai har ba kunne kaɗai ba.
Na
Mun samu fa'ida sosai.
Wannan minka ne
Sai kaga bayanin da gwani yayi akwai fa'ida a ciki sosai.
Masha Allah.
A huruful muqatta ɗin nan lalle ana yawan faɗan su a tsangaya, sai a ce kurman baki. Wato kurman baki, wato bakin da bai da wasali, yadda bayani ya riga ya gabata. Kuma mun samu fa'ida cewa kamar suratu Shura akwai kilafa, malamai suna ganin wato kamar a ɓangare guda biyu ne, hamim daban, shi ma wancan daban. To Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya da wani dan uwa mu tambaya, Malam Jibrin Haruna nake gani, yayi tambaya akan cewa a kalmar wata kullaha sau nawa ta zo a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Wata kullaha mai yau. To kalmar wata kullaha da wau haka, wata kullaha wau alu a lallan haƙuri, to ta zo sau 30 ne daidai a cikin Alkur'ani mai girma. Wato shine yaƙin kenan.
Yaƙin.
Ya ta ɗauki 10, kaulasan ya ɗauki 20, sai a haɗa a ce yaƙin.
Na'am.
Duk abin da aka ce maka su 30 ne, aka ce maka yaƙin, to ka san cewa guda 30 Ne.
Guda 30 ne.
To ta zo wata kullaha. Duk inda ka ji an faɗi kalmar wata kullaha a cikin Alkur'ani mai girma, to ana faɗanta ne a cikin sura madaniya, ba sura makiya ba.
A karmakallah an ce yaƙin wato 30 kenan.
30 kenan.
Masha Allah.
Ko a ce yaƙin 30 kenan.
Na'am.
Wato ya ta ɗauki 10, A kaulasan ya ɗauki 20, sai ka haɗa sai ka ce 30. So wannan abubuwan da ake faɗa su
Wato shi wannan harjin nasu kamar ma hadda logas.
Hada lokaci.
Tunda ba a faɗan su a makiya. Inda ka gani kawai madaniya ne.
Ba a faɗan su a makiya, guda ɗaya ne kawai yake loga a cikin suratul Hijri.
Na'am. Na'am.
Eh, wattaqullaha wala tukuzuni.
Wattaqullaha wala Wala tukuzuni.
Qalu aw nahaka anil alamin.
Na'am, gaskiya
So in banda wannan wattaqullaha wala tukuzuni ɗin, guda 29 gaba ɗaya suna zuwa ne a cikin sura madaniya.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba sura makiya ba.
Na'am, gaskiya ne.
Eh, kuma ta yi waƙafi sau 10. Inda kana an ce wattaqullah, to ita ce take yin waƙafi. Ita abokiyarta mai zuwa da fa fattaqullaha ba ta waƙafi ita.
Na'am.
Kawai wucewa take, fattaqullaha sai a ce kaza kaza, fattaqullaha wa diuni.
Fattaqullaha masadatu.
Fattaqullaha masadatu.
Na'am.
Eh, ta zo 30 ne daidai, 29 duka suna zuwa a cikin sura a madaniya, guda ɗaya kuma iya zuwa a cikin sura makiya.
Na'am.
Eh, sun fara kuma a cikin suratul Baqara, inda Allah yake faɗa a yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysa al-birru bi an tatul buyuta min zuhuriha walakin al-birru man ittaqi wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha.
Na'am.
To anan suke farawa.
Gaskiya
So suna karewa kuma a cikin suratul Talaqi aya ta farko.
Na'am.
Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna wa hasul idda wattaqullaha rabbakum.
Na'am.
So wannan shine wattaqullaha na ƙarshe.
Na'am.
Eh, ana ba da su yaƙin.
Na'am.
So akwai kishiyarta mai zuwa da fa. Eh, wannan yaƙin da ake faɗa ana faɗan su ne saboda in misali idan akan allo ne ka kawo darasu, in nace maka su 30 ne, to ta ya zaka riƙe?
Gaskiya ne.
Kaga ba za ka saka tati da boko ba haka da
Ai,
Oh, ba a sawa ko?
Ai, ba a sawa.
Na'am.
Za ka saka da wannan harufan ne, an ce su 30 ne kawai, in nace maka kawai su yaƙin ne, to kawai za ka saka ya da kaulasan akan allo, akan kalmar.
Na'am, yaƙin din za a rubuta.
Yawwa, akan kalmar samanta. Misali an ce su 30 ne, to za ka duba saman kalmar ne sai ka saka yaƙin. Shine 30 kenan.
To akar makalla ba a rubuta ne da larabci?
Ai tsayi zai yi ai. Yanzu da larabci ka rubuta min salasuna.
Salasuna.
Ya zama lissafi irin A takaita ne.
Wato ana so a takaita ne. Na'am, na'am.
So kuma sannan daga kaji na ce maka ai kalma kaza ai su bajji ne ko yahin ne. To kaga baka da buƙatar ka ce nawa ne.
Na'am.
Kawai zaka in ka san wannan yaran.
Wato shi ma wannan ya daga cikin jerin wani ilimi dai da yake mai zaman kanshi.
Shi ma wannan mai zaman kanshi.
Gaskiya ne.
Sai shine ta ita kalmar fattaqullaha ita kuma ta zo ne sau 16, wato su ne yawuyin kenan.
Na'am.
Eh, ya ta ɗauki 10 yadda muka faɗa ɗazu, shi kuma wau ya ɗauki 6, sai a ce yawuyin. Shine
Ina ga wata sai mun samu lokaci mun karanta wannan harufan.
Ya ƙwarai Ya kamata kowane baki a san adadin harafin da abin da yake ɗauka na lambobi ba.
Ko da adadin shi. Gaskiya ne.
Ya kamata. To ita wannan fattaqullaha tana farawa ita kuma a cikin suratul Ali Imran ne.
Na'am.
Ya musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawrati wa lakum ba'da alladhi hurrima alaykum. Wannan wajen anan take farawa.
Gaskiya ne.
Fattaqullaha wa atiuni. Suna karewa kuma a cikin a'adallahu lahum azaban shadida fattaqullaha. Cikin dai talakin take karewa ita ma.
Talakin ita ma.
Eh, aya ina aya ta 10 kenan ko?
Na'am, gaskiya ne.
Aya ta 10 ta ayin take karewa.
Zigira kuri rasulan.
Eh, to wannan ita ce kalmar fattaqullaha. So sannan akwai kuma wancan da muka faɗa wanda ya zo a cikin sura makiya ɗin nan.
Na'am.
Eh, wanda ya ce wattaqullaha wala tukuzun. To akwai wani shi kuma da ya zo ya ce fattaqullaha wala tukuzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid.
Na'am.
Shi kuma fattaqullaha ya ce sai ya ce wala tukuzuni. Ana ba da shi kowanne ɗaɗɗaya tilo tilo. Wannan ya ce wattaqullaha wala tukuzuni shi ɗaya a cikin hijiri.
Na'am.
Wannan kuma ya ce fattaqullaha wala
Wala tukuzuni fi dayfi.
fi dayfi a cikin hudin kenan. So wannan yayi fa, wannan yayi wau. Kowanne ana ba da shi shi ɗayan an zo ba da shi akan allo haka. Eh, so wannan su ne adadin kalmar a wattaqullaha da fattaqullaha. Sai
Wato wannan ina fahimta kamar zai shiga tun da dama harji mun sani akwai harji kuma akwai harjin gambiza.
Harjin gambiza.
Yawa, wannan harji, wannan in a harji ne kowa zai ci gashi gashi, kuma a harjin gambiza na za a iya cewa harfa ne amma gambiza.
Amma gambiza, yawa.
Akar makallahu a masu sauraro musamman na san wanda suke islamiyya za su san menene bambancin wato harji da harjin abun nan gambiza ɗin nan da shi da ya faɗi.
Gaskiya ne.
Ko da a gurguje dai kaɗan yi.
In an ce gambiza shine misali kaman ga wani harji an ce shi ɗaya ne, ga wannan ma an ce shi ɗaya ne. To amma in ka kalle su ta wata fuska zaka iya ce musu misali suna da kamanceceniya.
Suna da kamanceceniya.
To in ka tashi musu abin nan kuɗin goro sai ka tattara su ka ce wancan shi ɗaya ne, wannan ma shi ɗaya ne, amma jimla gaba ɗayan su kaza ne.
Su kaza ne.
Su ne na gambiza kenan.
Su ne na gambiza kenan. Yanzu misali kamar irin maganar Irin su qurratu ainin li wala kala taqtulu.
Gaskiya ne.
Irin su inna hidrata zaqumi. Ka gane su wannan takasai To in ka je in ka tashi irin su watan mar kalimatu rabbika husni.
Takasai ɗin. Gaskiya ne.
Ka gane su, to kaga wannan suna cin gashin kansu, kowa shi ɗaya ne.
Na'am.
Akan yayi tabu da ɗiya bai yi takuri ba.
Gaskiya
To amma kowanne shi ɗaya ne, amma in ka tashi haɗa su za ka ɗauko su ka tattaro su ka haɗa su buɗe.
Ana gambizan shi. Kuma wani lokacin gambiza tana faruwa a wasu wani lokacin tana faruwa akan harufa.
Haka ne.
Duka nan ma yana faruwa sai a bada shi gambiza. Kaman abin da ka tuno min da ka kawo labarin wannan takasai ɗin, sai na tuna da harjin kuri da ake bayarwa na amma ya sifun yaktalifun, wanne ne ɗin?
Lardi ya khalufu.
Ya kulufun. Kaga wannan abin da aka kalla kawai fun ɗin nan.
Ba asalin kalmar ba.
Inda ya ce fun, in kaga yaktalifuna a kalma ce daban, yasifuna kalma ce daban, Ya kulufuna kalma ce daban.
Filar ya khalufu. Haka ne.
Amma malamai suka kalli to yanzu funa kuma sai a yi kuri, wancan ya ce su uku ne, amma kuma a ka'idar har za a ce amma yasifuna ɗaya da kuri, ya kulufuna ɗaya da kuri, yaktalifuna ɗaya da kuri, amma ka ɗauki funa sai a ce kuri uku gambiza.
Kowane shi. Haka ne.
Wannan ya ka tuna min da wannan a cikin bayananka.
Ai ita an ce gambiza ai tana da faɗi sosai ita ma.
Gaskiya ne.
Akwai abin da shi ɗaya ne zai zama shi ɗaya, bai da wani aboki.
Gaskiya ne.
Baya da za a ko gambizan ma ya samu. A ce wannan kalmar ita ɗaya ce ba ta da 'yan uwa.
Kamar duhura kenan.
Kamar duhura. Yanzu kamar ka gani kawai haka za ka ji, ba za ka sake jin duhura
Ba za ka sake jin duhura ko alama.
Tilawa ɗaya ce.
Eh, tilawa ɗaya.
Akwai harji na tilawa.
Na'am.
Tilawa ce kawai a ce wannan daga nan zuwa nan, to tilawa irin haka ita ɗaya ce.
Ita ɗaya ce.
Akwai kuma harji na baki, ce bakin da ya yi irin wannan abu kaza ɗin nan, to wannan su kaza ne.
Su kaza ne.
Duk wannan dabaru ne da ake yi dan a yi san yadda za a yi alanƙayar Qur'ani a masa kyakkyawar ganewa.
A masa kyakkyawar ganewa, gaskiya ne.
Ina ake ta yin sa tsangaya, sai a ce maka wannan ai su uku ne, ko wannan su biyu ne, ko wanda suka yi rufu'a, ko suka yi fataha, ko wanda ya wasalin ƙasa, ko wanda ya kaza, ce maka su kaza ne.
Su kaza ne.
Saboda duk ka gaggane su ka kiyaye inda suke.
Gaskiya ne.
Eh, to shine.
To masha Allah.
Masha Allah. So sannan afuwan, akwai wani ɗan uwa shi ma yayi tambaya yace ita kuma kalmar jahannama sau nawa ta zo a cikin Alqur'ani?
Na'am.
In ce to jahannama Allah ya mana tsayi da ita.
Amin ya Allah.
Allahumma ajirna minan nar.
Alqur'ani ai kamar tumbi ne, komai ma Allah ya ambata, ai Allah ya ambata abubuwa da yawa a cikin Alqur'ani.
Gaskiya ne. Ma farratna fil kitabi.
Eh mana, ma farratna fil kitabi min shay'in.
Na'am.
So kalmar jahannama ko sunan jahannama haka yadda yake da fataha, ya zo ne gaba ɗaya jumlarsa gaba ɗaya har da jahannamu duka, ya zo ne sau 77 a cikin Alqur'ani mai girma.
Allahu akbar.
Shine azzin kenan.
Na'am.
An baki ya ɗauki a 70, zaira kuma ta ɗauki 7, sai a ce azzin, wato jahannama da jahannamu.
Gaskiya ne.
Akwai jahannamu guda 18.
Na'am.
Akwai kuma jahannama naddi guda 52.
Na'am.
Akwai bi jahannama guda biyu, akwai li jahannama guda uku.
Guda biyu. Na'am. Gaskiya ne, guda uku.
Guda uku. Eh, wa laqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wa amma al-qasituna fa kanu li jahannama hadawa.
Can wani ya ce ka je fajari.
In ka je fajari ma akwai a can.
Na'am.
So wancan kuma waji a yau mai jin bi jahannama, sai wa kafi bi jahannama sa'ira.
Na'am.
Sai a ce bi jahannama guda biyu, sai kuma li jahannama guda uku, sai jahannama guda 18 masu rufu'a, sai kuma jahannama normal wadda babu bi babu li, su kuma ana ba da su guda naddin, wato 54. Wannan shine adadin zuwan kalmar jahannama. To akwai kishiyarta, aljahimu da aljahima.
Na'am.
Ita aljahimi masu kisra a mi'ara su guda 17 ake ba da su, su ne wato yazzin kenan.
Na'am.
Aljahimi.
Na'am.
Akwai kuma aljahimu guda uku, akwai aljahima ita ma guda uku, akwai kuma jahima, inna ladaina an kalan wa jahima, ana ba da shi guda ɗaya, sai kuma a wata siliyatu jahimin, wannan jahimin din ana ba da su guda biyu. To duka in ka tattara su gaba ɗayan su za ta baka guda wato a 26, shine kawin kenan.
Na'am.
26 jumla aljahimu shine kawlasan ya ɗauki 20, ya ɗauki 6, sai a ce kawai. Akwai wa idal jahimu su'irat, sai wa burdatil jahimu lilgawi, sai liman yare, shine aljahimu guda uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai sun mal jahima sallu la tarawunna aljahima.
Gaskiya ne.
To waɗannan da sune aljahima, sai fa innal jahima hiya al-ma'awi.
Gaskiya
Sune aljahima, wannan uku, wannan uku, ana ba da su ba'in ba'in.
Na'am.
Shine uku uku kenan.
Na'am.
Ba ta ɗauki biyu, alif ya ɗauki ɗaya, sai a ce ba'in, wato guda uku uku kenan.
Gaskiya ne. Na'am. Ya ɗauki ɗaya. Ba'in.
Na'am, ba'in wato uku kenan.
Ba'in uku kenan.
Masha Allah.
Yanzu kawai da an ce maka wannan karatun ai su ba'in ne ai.
Na'am, su uku kenan.
Su uku kenan.
Na'am.
Sai wannan ai su kawin ne ai.
Na'am.
Wato 20.
Kamar yadda muke a nan mu baki.
Yanzu kaga kamar nan mu uku ne a ce ai Ai bai ne a ciki.
Wato an ce yaƙin kuma wato 30 kenan.
30 kenan, ka riƙe wannan
Masha Allah.
Ga Muhammad ya riƙe yaƙin.
Wato ina ga a hankali inda yi dariya duk zan bai da su, asalin alarmomi.
Insha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya kara mana himma.
Masha Allah.
Allah ya samu dace.
Masha Allah.
Masha Allah.
To mai sauraro, idan yanzu ka riske mu, kamar da na ambata muku, shirin nan ne na Mu Koma Tsangaya, wanda yake ci gaba da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci daga ɗakin mu na gabatar da shirye-shirye, inda muke gabatar da shirin kai tsaye da su gwanayen namu guda biyu, Gwani Ibrahim Mai Sittin da kuma Gwani Yahaya Muhammad Awal Bojude, wadda muke ta fafatawa da su a cikin wannan shiri. Na tabbata masu sauraro sun zaƙo domin su ji layukan da za su iya shigowa. Za mu ambata layukan kafin nan daga bisani za mu koma ga su gwanayen namu, sannan mu buɗe layuka. Za mu kira nambobin, gwani, nambobin da suke hannunka. Na'am.
Na'am. Akwai 070 6972 3035.
Na'am. Na'am. To masu sauraro za su yi gwani ya yi sauri bai faɗa a hankali ba saboda masu ɗan nauyin ɗauka. Na'am.
Gaskiya ne. To shine 0 7 0 6 9 7 2 3 0 3 5.
Na'am. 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 To masha Allah.
Sannan akwai kuma 0 8 0 3 6 5 6 2 3 1 2.
Na'am. Na'am. Na'am, to masha Allah, to da fatan dai masu bibiya na A ga ƙarin lambobi da za ku iya shigowa, akwai 090 300 506 07, 090 300 506 07.
Dalla dalla kenan.
Sai lamba ɗayar ita ce 081 3505 4225, 081 3505 4225. Wannan su ne lambobin da za ku yi shigowa. Allah ba mai rabo sa'a. Na tabbata masu sauraro sun zaku za su so a buɗe layukan nan ba tare da ɓata lokaci ba, amma zan je shi gwani, na ga kan bakin sa na motsi, ila akwai abin da zai ƙara.
To alhamdulillah, ai da aka kira na ga mutane suna ta shigowa.
Na'am.
So wannan dai dama haka mun tsara, haka zai zama ana ba da tambayoyi da za ana amsawa ne saboda rakka da masu sauraro. Kuma akwai kyautuka da ake ɗan ƙoƙarin badawa, akwai bandirawo da yake ba mu kyaututtuka da ake badawa.
Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai ɗan uwa Malam Muhammad Rabi daga Saudiya, shi ma ya to da gudumawa sa, ya ce wanda ya amsa tambaya ta farko ga wani alheri ya ce a yi masa.
Na'am.
Saboda haka muna lale maraba da masu sauraro. Kuma sannan wannan shiri duka muna yin sa ne saboda mu ƙara shajja a kanmu da kanmu akan sha'anin Alkur'ani mai girma. Saboda haka wannan shine makasudin yin shirin, mu ƙara wa kanmu da kanmu ilimi da ƙara shauƙi na Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin summa amin. To dan uwa Bandirawo, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan guduma da kake ci gaba da bayarwa a tun daga farkon shirin har zuwa wannan lokaci. Allah Ubangiji ya kara wa rayuwa albarka. Kazalika shi ma takwaransa, wato Muhammad Rabiu da ke Saudiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara rayuwa albarka, kuma Allah ya biya buƙata. Muna ta baran addu'o'i, musamman wanda suke ƙasa mai tsarkin nan dai, a ci gaba da mana addu'o'i, Allah Ubangiji ya biya mana bukatun mu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya sada mu cikin ladan baki ɗaya. Gwani Ibrahim Sittina.
Na'am, to assalamu alaikum. Yan uwa, kamar yadda dai ga ma kiraye-kiraye ya riga ya fara shigowa, ina ganin kawai abin da zamu ce shine mu ce muna wa mutane barka da shigowa, kuma albishir da zamu yi muku shine duk wanda ya ci nasarar amsa tambayar ta farko da yanzu zai shigo, kamar yadda shi zai zaɓi lamba da kanshi, insha Allah iya da kyauta ta wani kuɗi mai ɗan kauri daga mutanen Saudiya. Daga Saudiya aka turo masa da kuɗin, ba za mu faɗi.
To tirka shi bayan Allah masu sauraro.
Sai mutum ya ci kyautan zamu gaya masa nawa ne kuɗin da ya ci.
Bayan Allah masu sauraro, na tabbata za su abun nan sun hazzuka wajen ganin cewa sun amsa wannan tambaya ta farko, sakamakon shi gwani ya ce wato sako ne musamman daga ƙasar Saudi Arabia, wadda an san cewa insha Allah ta'ala muna muku fata alkhairi masu wato bibiya da kuma wanda su shigo domin amsa tambayoyi. Malam, za mu fara ɗaukan kiraye-kirayen a daidai wannan lokaci. Na'am.
Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barkan ku da warhaka.
Barka dai, da wa muke tare?
Ina tare da muku daga Tunkuri, na muku fatan alkhairi.
To masha Allah, ba mu je dai muryan ba sosai, amma za ka sake gabatar da kanka. Na'am.
Sunana Musa Shaibu daga Tumfure.
Na'am, Musa Shaibu daga Tumfure. Barka da shigowa, Malam Musa.
Yawa, a wannan ba ta farko.
To nan ba ta farko.
To Malam Musa Shaibu, barka dai. Tambaya ta farko ta Malam Musa Shaibu, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Tambaya ta farko tana cewa wani annabi ne Allah ya kira sunansa a cikin Alkur'ani mai girma sama da sau 100?
Sama su Annabi Musa.
Annabi Musa.
Annabi Musa.
Haka amsa take.
Allahu akbar.
Malam
To Malam Musa ya ci ansar tambayarsa ta malam abun Annabi Musa. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Eh, gaskiya ne. To insha Allah za mu kira ka bi iznillahi ta'ala.
Annabi Musa Sunansa ya zo sau 136.
Malam Musa, ko bayan shirin ka iya sake kiran lamban. Na'am. Bari mu je kira na gaba. Assalamu alaikum.
Ka turo sako ta lambar nan.
Barka da shigowa, wake kan layi?
Eh.
Uwaila Billiri, barka da shigowa.
Ka akai.
Na'am, wace tambaya zaki amsa?
A bani tambaya ta uku.
Tambaya ta uku a karmakalla.
To, Malama Malama Huwaila, tambaya ta uku tana cewa idan aka ɗauki Alƙur'ani mai girma, sunan wani annabi ake fara samu a farkon Alƙur'ani, sannan kuma sau nawa sunan wannan annabin ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma?
Huwaila. Aba Huwaila, akwai kyauta fa daga Saudiya fa mai gwaɓi.
Ko a canza mata tun da yau ranar buɗewa ne.
Allah ta tashe ku lafiya.
Aba Huwaila to zaki koma tsangayen kawai kenan. Huwaila Billiri ta gudu ta koma tsangaya a guje saboda neman wannan amsar tambaya. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, wane ne dan uwa kan layi?
Alhamdulillah, kana magana ne da Abubakar.
Mala Abubakar daga ina?
Daga unguwar BCJ.
Na Mala Abubakar daga anguwan BCJ, barka da shigowa, kuma tambaya ta nawa zaka amsa?
Tambaya ta uku.
Tambaya ta uku. Na'am, sai an sake maimaitawa?
Eh, a maimaita.
To masha Allah.
To, Malam Abubakar, tambaya ta uku tana cewa idan aka ɗauki Alƙur'ani mai girma aka fara karantawa, sunan wani annabi ake fara samu a farkon Alƙur'ani, sannan kuma sau nawa sunan nasa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma?
Eh, suna Annabi Ibrahim.
Ah, ba haka amsar take ba.
To Mala Abubakar, a ƙara ƙoƙari.
A sake ƙoƙari.
Suna Annabi Adamu ne.
A
Na?
Suna Annabi Adamu.
Na'am, haka.
To sau nawa sunan Annabi Adam ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma?
Sun zo sau 25.
Allahu akbar, gaskiya ne, haka ne.
Allahu akbar. Mala Abubakar.
To lallai ka ce yau fa shirin an fara da.
Yau shirin
Na'am. Mala Abubakar, muna maka murna da fata alkhairi da kasancewa ka amsa tambaya. Bari mu je ga tambaya ko kuma kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, wa ke kan layi?
Ina magana da Ahmad ne daga Gulmari.
To, na'am, Malam Ahmad, barka da shigowa. Daga ina ke kiran mu?
Ya Gulmari masu da bakwada.
Na'am, barka da shigowa. Wani tambaya za ka amsa?
A ban ta uku nan gwada.
Ai ta uku an amsa ta yi. Tuni Malam Abubakar ya amsa ta.
Hello?
Na'am, makwabcinka ya amsa daga BCJ. Malam Abubakar ya amsa ta.
A ban ta huɗu.
Tambaya ta huɗu a karmakalla.
Tambaya ta huɗu tana cewa banda Annabi Yusuf, kana tare da mu?
Eh, ina ji.
Banda Annabi Yusuf, wani annabi ne Allah ya faɗi sunansa sau 27 a cikin Alƙur'ani mai girma? Kana tare da mu?
Ina ga tayi nauyi fa, zai koma tsangaya ne.
Na'am, to.
Banda Annabi Yusuf, wani annabi ne Allah ya kira sunansa sau 27 a cikin Alƙur'ani mai girma?
Annabi Ibrahim.
A'a, Annabi Ibrahim ya ninka haka.
Mun fi 50 ai.
Na'am. To ina ga kamar wayarsa ta sauka, bari mu je ga kiranmu na gaba don mu ji wake kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wake kan layi? Muna tare kuwa?
Assalamu alaikum, muna tare.
Na'am, da wa muke tare?
Muna tare da Abubakar, Abubakar ne dawo.
To, Malam Abubakar, na'am, karo na biyu. Tambaya ta nawa za ka amsa, na'am?
Ya samu shiga.
Tambaya ta biyar.
To, Malam Abubakar, a gurguje tambaya ta biyar.
Malam Abubakar,
Na'am.
tambaya ta biyar tana cewa akwai wasu izifi guda shida a cikin Alkur'ani mai girma, wannan izifin babu sunan annabi ko ɗaya a cikinsu. Misali kamar izifinsa ya ƙulu, babu sunan kowane annabi a ciki, ka kawo mana sauran guda biyar ɗin.
Malam Abubakar, kana tare da mu kuwa?
Na'am, hizfinsa ya kulu.
Na'am.
Sai na wazkurullah.
Na'am. Malam Abubakar.
Assalamu alaikum.
Na'am, muna tare da kai Malam Abubakar.
Eh, sai wazkurullah. Sai izin inna kasiran.
Na'am. Izin inna kasiran?
A inna kasiran na sauka inna kasiran ba.
Wannan ina ga wani ya shiga ta da dawa ya shiga.
Akwai wadhakurullah din a ciki.
Na'am, sai izin wa'alamu.
Izin wa'alamu.
Na'am.
Wannan yayi nauyi.
To Malam Abubakar, ina ganin kamar tambayar ta yi nauyi, bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke kan layi?
Barka da safiya.
Barka dai, wane ne akan layin?
Suna na Yakubu Sarkin Yamman da Manguza, karamar hukumar Ganja.
Barka da shigowa Sarkin Yamma. Sarkin noma ne ko arama ne ba mu sani ba. Tambaya ta nawa za a amsa?
A mu gidan masarauta ne.
Karmakalla, to na. Barka da shigowa.
Ina muku fata da sakamako, ina muku jinjina, fata da tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya Sarkin Yamman da Manguza. Daga karamar hukumar Ganjuwan jihar Bauchi kenan, shigo ya mana fatan alkhairi, musamman su gwanayen namu da suke fafatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne akan layi?
Sunana Haruna Cikale daga Bauchi, jihar Dambam.
Na'am, mutanen Dambam, karamar hukumar Dambam kenan ko?
Eh, Bauchi ba.
Na'am, barka da shigowa. Menene tambaya ko wace tambaya zaka amsa?
Wala kawai fatan alkhairin ke muku, muna karuwa da shirye-shiryen ku.
To masha Allah, muna godiya mutanen karamar hukumar Dambam, jihar Bauchi.
Ya Dambam ne ba Ganjiyo ba, Dambam.
Okay, Dambam ko?
Ban mutanen Saudiya sun shigo ba.
Eh, mutanen Saudiya ba su shigo ba. Suna ta bibiya dai.
Kiran yayi yawa ne.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, barka da shigowa. Wane ne akan layi?
Na da Umar Wanzan ne daga Amadu Kazi.
Na'am, Malam Muhammadu Wanzam ko?
Umar Wanzam.
Malam Umar Wanzam, barka da shigowa, kuma za ka amsa tambaya ta nawa ne?
Aban tambaya ta huɗu.
Tambaya ta huɗu a karmakalla.
Tambaya ta huɗu tana cewa banda Annabi Yusuf, wani annabi ne Allah ya kira sunansa sau 27 a cikin Alkur'ani mai girma?
Annabi Isa.
A'a, ba haka amsa take ba.
To Malam Umar, tambayar ba haka take ba. Amma na ansa ba haka take ba. Za mu je ga kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, muna tare? Muna tare? To ina ga kamar ba ma tare da wannan kira, bari mu je ga kiranmu na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, wane ne dan uwa kan layi?
Sunana Ayuba Ibrahim daga nan anguwa uku.
Masha Allah, Malam Ayuba daga nan unguwa uku, barka da shigowa. Tambaya ta nawa za a amsa akar makalla?
Masha Allah, tambaya ta shida.
Tambaya ta shida akar makalla.
So tambaya ta shida tana cewa
sau nawa sunan Annabi Ayuba ya zo a cikin Alkur'ani mai girma?
Na'am.
Na'am, hello.
Tambaya ta shida tana cewa sau nawa sunan Annabi Ayuba ya zo a cikin Alkur'ani mai girma?
Annabi Ayuba?
Na'am.
Sunanka.
Na'am.
Sunanka.
Na'am.
Mala Ayuba.
Na'am. Annabi Ayuba ya zo sau biyar.
Sau nawa? Sau nawa kace?
Da ina gafa Mala Ayuba ya tafi bincike.
Mala Ayuba
Ya Malam Ayuba ya tafi a guje, ya koma tsangaya domin binciko mana amsar.
Ya koma tsangaya Sai mu shiga kira na gaba.
Assalamu alaikum.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau, ya gajiya, da wa muke tare?
Kana tare da Muhammad Isa daga garin Yamal Deba.
Na'am, barka da shigowa. Tambaya ta nawa za a amsa?
A bani tambaya ta huɗu.
Tambaya ta huɗu.
Tambaya ta huɗu tana cewa sau nawa banda Annabi Yusuf wani annabi ne sunansa ya zo sau 27 a cikin Alkur'ani mai girma?
Annabi Suleiman.
A Annabi Suleiman na ɗon hanko.
To, akarmakalla, ko ina dai ba sauƙi. To, masha Allah, bari mu je ga kira na gaba. Bai samu nasarar amsa tambayar ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Barkan ku dai.
Barka dai, da wa muke tare?
Eh, kuna tare da Abba Kubo.
Na'am, tambaya ta nawa zaka amsa?
Ya Tambaya ta shida.
To tambaya ta shida tana cewa sunan Annabi Ayuba sau nawa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma?
Sunan Annabi Ayuba
Eh.
ya zo sau 7.
A ba haka amsa take ba.
To ina ganin baka amsa tambayar daidai ba, za mu je ga kira na gaba domin mu ji wa ke kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, wa ke kan layi?
Abdulkarim Adamu da Kalawuyo.
Na'am, a ɗan rage sautin rediyo don yana dawo mana.
Ba, ina naje.
Na'am, muna tare. Muna tare, na'am, muna godiya.
Da walan ina son nan ba na biyar.
To, tambaya ta biyar malam.
To, tambaya ta biyar tana cewa banda Annabi Isa wani annabi ne sunansa ya zo sau 25 a cikin Alƙur'ani mai girma?
Annabi Yunus, Annabi Ibrahim.
A ba haka amsar take ba.
Ta da fatan za a koma tsangaya domin na sake lalubuwa wannan ansa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramaka Allah, barka da aiki.
Ma aka akar makalla, barka da shigowa, wa ke kan layi?
Kana magana da Malam Sale ne daga nan mu Arawa.
Na'am, Man Sale, barka da shigowa. Tambaya ta nawa za a amsa?
Mutanen Bahaushe Tima.
Na'am.
Tambaya ta shida.
Na'am.
To tambaya ta shida tana cewa sunan Annabi Ayuba sau nawa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma?
Yaddin 14.
Ba haka amsar
Ba haka amsar take ba.
Ayuba, na me kace?
Sunan Annabi Ayuba sau nawa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma?
4.
Haka amsar
Haka amsar take.
To ai bai kira mana da abu Na'am.
Eh, wato ka kira da yare eh. To nawa kenan za a ce da yaren tsangaya?
Ai arawa ɗauka ya goma kace ai.
A Ayuba aka ce.
Ayuba aka ce.
To bajin ne ko baddin ne ko meye ne?
Da Allah saka alkhairi.
Akar makalla bai ji ba, na'am.
Ajin kenan.
Na'am.
Ajin alif da jim.
To ajin kenan.
Allah kara muku ɗaukaka.
Amin ya hayyu ya qayyum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, mace ta farko a cikin shirin. Nace ko ba aramomi, to ta biyu kenan, amin. Eh, akwai Huwaila ta shigo, na'am. Barka da shigowa, wa ke kan layi? To ina ga kamar layin ya sauka. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da shigowa, wa ke kan layi? Na'am. Tambaya ta nawa za a amsa? Tambaya ta biyar, ina ga za mu ɗau daga nasa in za mu ɗau mutum ɗaya saboda lokaci. Assalamu alaikum. Na'am. Tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar, banda Annabi Yusuf wani annabi ne Allah ya kira sunansa sau 27 a cikin Alƙur'ani mai girma? A ba haka amsar take ba.
A koma tsangaya.
To a koma tsangaya, ya tafi a gutse, ya tafi tsangaya insha Allah. Za mu ɗau kira na ƙarshe sai mu koma ga malaman saboda karkare shirin. Assalamu alaikum warahmatullah saboda lokaci. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da shigowa, wa ke kan layi?
Adamu Zubairu.
Adamu Zubairu, daga ina ake kiran mu?
Yara.
Daga Arawa, barka da shigowa, kuma tambaya ta nawa za a amsa?
Na bakwai.
Tambaya ta bakwai.
Tambaya ta bakwai tana cewa bismillah nawa ne a cikin Alƙur'ani mai girma?
Ha?
Bismillah, bismillahir rahmanir rahim guda nawa ce a cikin Alƙur'ani mai girma?
114.
114. Akwai Haka amsar take.
Haka amsar take. Shine kaidin kenan ko?
Na'am. To masha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai ka kira mu bayan tashi daga shirin insha Allah.
Sai masa kanci.
To masha Allah. Masu sauraro, da fatan za a yi mana afuwa, za mu ɗan tsaya dangane da ɗauke-ɗauken kiraye-kiraye naku saboda lokacin da aka ɗiba shirin na gana ɗaga mana hannu. Zan je ga shi Gwani Ibrahim Mai Sittin saboda ya mana jawabinsu na ƙarshe cikin ɗan daƙiƙa ɗaya ko biyu. Na'am.
To assalamu alaikum rahmatullah. Ƴan uwa, muna ta maimaita sallama saboda falalarta da abin da yake tattare da ita. Don haka abin da za mu ce sai dai mu ce muna yi Allah Ubangiji godiya da cikin hikimarsa da kaddarawarsa ya sa aka dawo bakin ci gaba da wannan shiri. Sannan kuma muna godiya da jinjina na musamman ga hukumar gidan wannan rediyo, musamman shi Dr. Ubale Ɗanbatta. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara mana riko da Alƙur'ani, karanta shi da karantar da shi da kuma yin aiki da shi. Ubangiji ya ƙara mana himma da ikhlasi akai. Shi ma Oga Muhammad muna godiya ta musamman gare shi. Allah Ubangiji ya saka mana da alheri duka da mu da ku gabaki ɗaya.
To masha Allah, a gurguje a gwani zan so ka rufe da wato jan hankali musamman wajen hidima wa Alƙur'ani mai girma saboda lokacin da aka ɗiba wa shirin da ya riga da ya ɗaga mana hannu cikin daƙiƙa 2. Na.
Gaskiya ne. To hidima ga Alƙur'ani mai girma aiki ne da yake mai kima sosai.
Duk wanda ya yi wa Alkur'ani hidima kansa yawa.
Na'am.
Duk wanda ya yi Alkur'ani hidima ko wani ƙoƙari dan a tallata Alkur'ani ko Qur'ani ya ci gaba ko ya taimaka dan a Alkur'ani, to wannan mutum ne mai daraja, kuma Allah zai saka masa da mafificin alkhairi. Saboda a wannan zamanin da muke ciki, kowa Allah ya bashi dama, da abinda Allah ya baka da shi zaka yi wa Alkur'ani hidima. Duk wanda Alkur'ani hidima kuma zai samu daraja da ɗaukaka ta duniya da ta lahira.
Na'am.
Saboda wannan shiri yanzu da muke yanzu, kaga aiki ne na Allah.
Na'am.
Aiki ne saboda Allah, amma abu ne da yake buƙatar abubuwa da yawa na gudumawa. So duk wanda yake da dama wadda abun sa wannan ba komai ba ne, to ya kamata ya shigo don ya tallafa don a samu ƙwarin gwiwa ci gaba da shirin. Insha Allah muna kuma godiya, muna kowa ba fatan alkhairi. Allah ya samu dace.
To masha Allah, duka duka kuma a nan zamu jalin zamun shirin na wannan rana, ba don mun so ba, saboda lokacin da aka ɗibar wa shirin na ga na ɗaga mana hannu, za mu ba ma shiri na gaba dama domin ya zo wa masu sauraro. A madadin hukumar gudanarwa ta Radio Najeriya Jewel FM Gombe, musamman ma shi mai gayya mai aiki kuma Garba Ubali Ɗanbatta, wadda ya sa halai domin wannan shirya zo muku da misalin ƙarfe 9 na safiyar kowace Alhamis na kowane mako. Da fatan za mu tara da ku masu sauraron namu ciki da wajen ƙasa a wani mako ranar wato Alhamis ɗin kenan da misalin ƙarfe 9 na safiya. Sunana Muhammad Adamu Yahaya, sai su gwanayen namu guda biyu, Gwani Ibrahim Mai Sittin da kuma wato Gwani Yahaya Muhammad Awal Bojude, sai wanda ya sada mu da ku wato Hamid Ismail Gombi, da kuma kafatanin ma'aikatan namu wanda kuke jin muryoyinsu da wanda ba ku ji, a madadin su baki ɗaya nake wa masu sauraron namu fata alkhairi da fatan za mu tara da ku wani mako idan Allah ya kai mu. Masalam.
خبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Sadaqallahu lazim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. An saurari shirin Mu Koma Tsangaya wadda ya zuwa mai sauraro kai tsaye daga nan gidan rediyon tarayya Joel FM Gombe, inda Muhammad Adamu Yahaya ya jagoranci wannan shirin, sai kuma dakance mu.